Godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin dukkan halitta baki ɗaya. Masu kallonmu da sauraronmu a wannan tasha taku ta Africa TV 3, muna muku barka da warhaka. Barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan sabon shiri na Afirka a Yau. Da fatar mun shigo cikin wannan wata na Ramadan mai albarka, watan gafara, watan rahama, watan falala da watan ɗimbin alkhairai lafiya. Allah Subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya karɓa mana dukkan ibadun da za mu gabatar a cikin wannan wata na Ramadana mai albarka, ya kuma kare mu daga dukkanin aikata abin da zai kawo mana tasgaro a kuma wannan ibada ta Ramadan. Da fatar kuna cikin ƙoshin lafiya. Ni ne naku Hussein Bashir Ahmad wanda zan jagoranci shirin a wannan makon. Da fatar za ku kasance tare da mu har ila yau, kuma muna fatar ƙara juriya da kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri da za mu gabatar muku a daidai wannan lokaci. Kamar yadda kuka sani, al'adar wannan shiri na Afirka a Yau shiri ne da yake tattauna muku muhimman al'amura da suka shafi rayuwar ɗan adam ta kowane ɓangare. To a wannan makon kuma cikin iyawar Allah Subhanahu wa ta'ala mun yi muku babban kamu ne wanda muke tare da babban malami wanda zai tattauna muna akan abin da ya shafi halin da muke ciki a yau, wato azumin watan Ramadan. Wannan ba kowa ba ne, shine Malam ko kuma mu ce Sheikh Abubakar Muhammad Saminaka Yawuri, wanda muke tare da shi yanzu haka a nan ɗakin gabatar da shiri na wannan tasha ta Africa TV 3. Malam Abubakar, muna maka barka da shigowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. To masu kallon mu, maudu'in da za mu tattauna da Sheikh a yau shine abun nan azumin watan Ramadan. Tarkashi. Kamar yadda kuka sani, muna cikin wannan wata na Ramadan, wata mai albarka mai falala, wanda za mu zo mu ji bayanai ɗai-ɗai da ɗai-ɗai a cikin ko kuma a bakin Sheikh Abubakar Muhammad da suka shafi azumin watan Ramadan da ƙarin kwaɗaitarwa da ainihin mai da hankali da zage damtse a kan abin da muke a kai yanzu na ibada domin ƙara samun kusanci daga Allah Subhanahu wa ta'ala, wanda ba tare da ɓata lokaci ba a yanzu kuma ba sai an jima ba kuma ba sai gobe ba, zan haɗa ku da Sheikh domin ya fara tofa albarkacin bakinsa a cikin wannan shiri. A karamakallahu, ka ji maudu'in da za mu magana a yau.
Allah ya taimaka mana.
Shine za mu tattauna akan ainihin shi kan azumi ɗin da kuma falalolin da ke cikin wannan wata na Ramadan da ƙarin kwaɗaitarwa ga masu kallonmu da masu sauraronmu da dukkanin musulman duniya baki ɗaya a cikin wannan ibada ta azumin watan Ramadan. Da farko dai muna maka barka da shigowa karo na biyu, sannan kuma za mu so kai shimfiɗa ta musamman akan ainihin shi kan shi azumi kafin mu zo kan shi watan Ramadan ɗin.
Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah sallallahu alaihi wa ala jami'i sahabatihi wa tabi'ina wa man ba'dahum bi ihsan ittiba'i ila yawmi qiyamin nasi li rabbil alamin. Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam.
Dukkanin yabo da godiya su tabbata ga Allah Subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, da ya kaddarce mu da haɗuwa a cikin wannan babbar tasha mai albarka ta Afirka a Yau. Alhamdulillahi, ina mai gode ma Allah Subhanahu wa ta'ala da ya bani ikon karɓa wannan gayyata, kuma ina mai gode ma wannan gida na Africa TV na yadda suka wato gayyato ni a cikin wannan shiri, musamman shiri wanda yake na neman lada, wato na wani abu da ya shafi addinin musulunci, ko ma a addinin musulunci ɗaya daga cikin shishike na shika-shikan musulunci guda biyar, wato shine azumi. Kamar yadda ka ce, azumi wata ibada ce Ubangiji Subhanahu wata'ala ya sanya ta ga ɗan adam baligi mai hankali domin bawa ya nemi kusanci zuwa ga Ubangijin shi Subhanahu wata'ala da wannan ibada, wato azumi. Don haka ya sanya shi ya zama wajibi. Azumi ibara ne game da wato ana buƙatar mutum ya kame bakin shi da al'aurar shi daga shigarwa ko kuma hitarwa ta ganganci, shigarwa ta abinci ko jawo amai da gangan, shigarwa ta hanyar saduwa ko kuma jawo maniyi da gangan. Duk wannan ana buƙatar mutum ya zan ya nisanci abincin shi da abin shan shi da shawashi, kuma ya yi abin tun farkon ketowa alfijiri har zuwa faɗuwar rana, sannan ya yi abin da niyya da kuma neman yarda Allah Subhanahu wa ta'ala Wato shi ikhlasin aiki, ya keɓance Allah da wannan ibada da yake ta azumi, kuma ya keɓance niyyar shi, wato niyyar shi ta kasance ayyananna game da wannan azumi, sannan ya keɓance bibiya, wato kwaikwayon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cikin wannan ibada.
Na'am. Na'am.
Wannan shi ake ce ma azumi, insha Allah.
Na'am. To akramakallahu, wato shi azumi ya keɓanta ne akan dole sai wanda yake da cikakken hankali kenan da kuma lafiya, ko kowa gama gari in dai ya cika mutum musulmi ne zai iya yin wannan ibada ta azumi?
Addinin musulunci addini ne da ya gwamu da sauƙi ga al'umma ƙwarai-ƙwaren gaske.
Na'am.
Ubangiji ta'ala wajabta azumi ne ga duk mutumin da ya samu kanshi cikin masu hankali. Mutumin da baya da hankali, shari'a tana ƙoƙarin a san hanyoyin da za a yi ne a dawo da shi cikin masu hankali.
Na'am.
Haka mutumin da yake yaro, shari'a ba ta wajabta mishi azumi, sai dai idan an yi don a koya mishi, bi ma'ana in ya isa ɗaukar lalura ta azumin, in an yi don a koya mishi kuma yayi, sai a samu lada ga wanda ya koyar, amma dai bata wajabta mishi ba.
Na'am.
Shari'a na da buƙatar abin da duk za ta lizimta ma ɗan adam, wato abu ne da ake buƙatar ya zan ƙarfin shi ya kai gare shi. Don haka shari'a bata damu da wajabta ma yaro wasu abubuwa ba, sai dai ta wajabta ma iyayen shi tarbiyyantar da shi, wato koyar da shi. Don haka marashi lafiya, mai jinin haida, mai jinin biki, mara hankali, yaro, duk wayannan shari'a bata wajabta musu azumi ba. Cikin su hamma da mai hankali baligi mai karatu liman, idan yana cikin halin tahiya, shari'a bata wajabta mishi azumi ba, sai dai in yayi, alhamdulillah, azumin nan kuma da farilla ne shi baligin mai hankali wanda ke cikin halin tahiya. In kuma bai yi ba, to wajen azumi da shi da mai rashin lahiya da mai jinin haida da mai jinin biki sai su rama, banda mahaukaci, banda yaro, don dama bai wajaba akan shi ba.
Na'am.
Wannan ne maluma ke saɓani tsakanin wajabtuwa akan shi. To wannan shine. Don haka abinda kenan shari'a bata wajabta ma mara hankali azumi ba, kamar da bata wajabta ma wawa, bi ma'ana wanda yake mahaukaci, hankali a azumi ba da sauransu.
Na'am, to akramakallahu, bari mu dawo kan abin da muke magana a kai.
Na'am.
Duk da dama ba mu bar hanyar ba. Ramadan a yau. Idan aka ce Ramadan a yau, mafi yawa daga cikin mu matasa ko kuma wasu al'umma sukan ɗauka cewa azumin watan Ramadan azumi ne ko kuma wata ne wanda za ka gabatar da azumi kawai ka kare kanka ko kuma ka habase kanka daga ci da sha da wasu ababe da suka keɓanta da azumi, ko kuma mafi yawa daga cikinmu muna ɗauka cewa idan watan azumi ya zo, wata ne da za mu bar ci da sha, mu koma mu riƙa bacci da makamantansu, mu yi baya da wasu al'amura. Shin wace irin kwaɗaitarwa ce ta sa har addinin musulunci ya ɗora azumi kusan wata ɗaya ga musulmai?
Alhamdulillah, hikimomin Allah suna da yawa game da bayan shi, bi ma'ana abin da ke tsakanin shi da su, wanda ba mu iya ƙididdige su sai dai shi Allah subhanahu wa ta'ala shi ke sanin wannan.
Na'am.
Amma kullum ba wata ibada da Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ɗan adam ya yi face sai ya zan abin zai koma ne gare shi kakaf, illa sawm, kamar da wani hadithi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo da shi, wato wanda ya jingina shi ga cewa Allah ne ya faɗi maganar.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce kullu amal ibn adam, duk wani aiki da ɗan adam zai yi, fa huwa lahu, to nashi ne, bi ma'ana abin zai koma gare shi shi ɗaya, ba wani abin da zai koma ga Allah subhanahu wata'ala illa sauma, sai dai azumi. As-sawmu li, azumi kan nawa ne, wa ana ajzi bihi, kuma ni zan saka da shi. Saboda me? Yatruku ahadukum shahwatahu ko kuma ta'amahu wa sharabahu wa shahwatahu min ajali, ɗayan ku ne zai zuba abincin shi da abin shansa da shawarsa saboda ni. As-sawmu li wa ana ajzi bihi. Ashe kenan in ya zan mutum ya bar shawa, ya bar abinci, ya bar abin sha, to yana da kyau in zai ba wayannan abubuwa ya ba su saboda Allah.
Na'am. To, a ci gaba.
Na'am. Idan zai ba su sai ya ba su saboda Allah, saboda akwai wahala ƙwarai mutum shi ibada ba don Allah ba.
Na'am.
Azumin nan ko bayan ladar da za ka sama, akwai tarbiyya ga jikinka na horar da kai wani abu. Cikinka kullum yana bankare, kana fama da wahala, yana buƙatar juye. Ka dubi ƙarfe, wannan ƙarfe da yake ƙarfe ne, yana buƙatar a yi mishi juye, bi ma'ana a rware mishi wasu abubuwa da ke cikin shi, a sake sa wani abu.
Na'am.
Ubangiji ta'ala cikin hikima shi sai ya zaɓa ma 'yan adam cikin wata 12 cire wata ɗaya wanda za su rinka yin juye, wato ga abin da ke cikin cikin su na abintoci da wasu ƙazanta, sai ya kawo musu ibada ta azumi, ya kuma gwama abin da lada, ya kuma keɓanta lada cewa shi shine zai saka da shi.
Na'am.
Shi azumi falalar da ke cikin shi wato zuwa ga ɗan adam ta yadda zai ƙara neman kusanci ga Allah subhanahu wata'ala ba ɗan ƙaramin abu ba ne.
Tare da cewa akwai nususu da dama na cewa ba wani abu da ɗan adam zai nemi kusanci ga Allah da shi min maftaratuhu alaihi, kamar abin da na farlanta mishi a kansa. Kaga azumi yana cikin abin da Allah ya farlanta. Sannan kuma ga hadithin nan ya zo ya gwama cewa Ubangiji ta'ala ce nashi ne, shi zai saka da shi. Wannan ɗaya isa ya zama ɗaya daga cikin manya-manyan falaloli na azumi, kuma wanda zai ja hankalin mu cewa in za mu yi to lallai ne mu samu niyya ta cewa za mu yi azumin nan, wato irin wanda shari'a ta kawo, sannan za mu keɓance Allah subhanahu wa ta'ala da wannan azumin. Ba wai saboda ai to yanzu ko na so in yi azumi ko na in na ƙi yin azumi ma to ai kowa azumi zai yi, kaga dole sai na yi.
Ba dama.
To ko ka yi ba lada, saboda li za ka yi ne saboda Allah.
Na'am.
Wa ana ajizi bihi. Idan ka yi saboda mutane, man amila amalan ashraka fihi ma'i ghairi, don mutumin da ya wani aiki yayi shirka tare da wani na a cikinsa, to taraktuhu wa shirka, sai in bashi da shirka shi. A shekaran da zan wa yan uwa, iyayena da kannena da ma wayanda suke ƴaƴa, wayanda Allah subhanahu wata'ala ya kaddarci su saurara su ji, lallai mu yi ƙoƙarin mu yi homa ruwa. Na ce homa koma, kanawa ke cewa, kila wasu ba su gane homa.
Na'am.
Koma ruwa, wato a yi ƙoƙari a shiga, in dai ba wani uzuri daga cikin uzurorin da suka kawo a shar'ance cewa mutum ya ba azumin ba, mu ɗauki azumin nan ta hanyar umarni na shugaba domin neman haɗin kan al'umma, mu yi shi kuma don neman yarda Allah tare da ingantaccen niyya, tare da keɓance Allah subhanahu wa ta'ala da wannan ibada ta azumi, kuma a keɓance kwaikwayon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wajen yin wannan azumi, kula da sahuru, kula da buɗe baki, kula da baki, kula da tsegumi da ke shigowa a ture su.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Wannan shine.
To akramakallahu, tunda mun ji hikimomi da kuma ainihin su kwaɗaitarwa akan wannan azumi na watan Ramadan.
Na'am.
A mafi yawa daga cikin jama'a ko kuma al'umma sukan mai da hankali ne wajen jajircewa akan ibada a cikin wannan wata na Ramadan. Amma daga bayan ya wuce, a radda aka ce yau an kammala azumin watan Ramadan ko kuma aka ce an ga wata na Shawwal, mutane sukan koma ruwa, sukan komo ma ga abubuwan da suka kasance suna aiwatarwa a da a baya.
Allah ya saka da alkhairi. Idan na fahimce ka, kamar kana son ka nuna cewa shin watan Ramadana ɗaya ne aka keɓance da yawan ibada?
Na'am.
Lura da cewa idan Ramadana ya zo, za ka ga har wasu mashaya ma sai su basha su dawo su kama ibada.
Na'am.
Amma da Ramadana ya dawo, mashayin giya ya koma shan giya shi, na ya koma ga zina shi, mai caca, mai fasikanci, mai ƙiyamun laili cikin dare ya tashi ma sai ka ga ya kasa, yana barin sai azumi ya zo.
Ya bari.
Shin haka abin yake ko ba haka ba? Ba haka abin yake ba.
Na'am.
Illa dai cikin Ramadana an fi ƙarfafawa, kamar yadda hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cewa idan Ramadana ya zo, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana himmatuwa da alkhairi.
Alaihi wasallam.
To amma da za mu lura da hadisin cewa hadisin Bukhari ne, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ajwada bil khairi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kasance kenan tun kafin Ramadana, kana manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya kasance ajwada bil khairi, wato mutum ne mai yawan kyauta da alkhairi. Kenan wajen Ramadana kenan. Haka ake buƙata ya ku jama'a, idan kafin Ramadana ya zo ko bayan ya wuce, mu kasance ajwada, masu kyauta da alkhairi. Kyauta da alkhairi, ka ba da sallar nafila, ka ba da wasu abubuwa da suka cancanta, gyaran mu'amala, sulhi da wani iri da sauransu, wayanda Allah subhanahu wata'ala ya baka ikon ka sulhunta, wayanda baka samu sulhunta ba sai Allah ya baka lada na ƙoƙarin da ka yi. Kenan in Ramadana ya zo fa, yaya ake so? Sai mutum ya ƙara, sai mutum ya ƙara.
Na'am.
Ai kowane lokaci, kowane wata ana azumi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai kwanaki da ya keɓance yana azumi. To amma tare sai mu lura ga Ramadana kuma Allah ya keɓance watan gaba ɗaya ba Ramadana shi.
Na'am.
Ashe kenan ya kamata ga Ramadana mu ƙara ƙarfafa ibadan mu kamar yadda Qur'ani ya ambata. Akwai itikafi cikin Ramadana, akwai sahuru, akwai buɗe baki. Wannan duk abubuwa ne na alkhairi.
Na'am.
To in mun lura da wannan, sai mu lura cewa shi kanshi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hadisin ya ce wa kana ajwadu ma yakunu fi Ramadana, ya kasance mafi kyautar inda ya fi kasancewa yana kyauta cikin watan Ramadan, hina yalqahu Jibril, lokacin da Jibril ke haɗuwa da shi, fa yudarisuhu alqur'ana, sai ya maimaita mai darasin alqur'ani. Fala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, to wallahi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ko kuma tabbas manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ajwadu bil khairi min ar-rihil mursala, wato kyautar shi ta alkhairi ta fi sauri, ta fi yawa Bisa ga ƙarfin sauri da iska wanda ake sakowa ya sheko ya zo.
Na'am.
In ya zan haka, ashe kenan cikin Ramadana ana buƙatar ibadan mu ta zan ta ƙara gwaɓi fiye da yadda take kafin Ramadana ko bayan Ramadana.
Na'am.
Kenan in Ramadana ya wuce kuma ana son mu kasance ajwadina bil khairi, duk da yake ba a jami'in wannan kalma, ajwada bil khairi, mu kasance masu yin kyauta da alkhairi kamar yadda mai gidanmu babban jagora Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya karantar da mu.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya sa mu ɗabbaka wannan, ya ba mu ikon aiki da abin da zai amfane mu.
Amin. To malam, kafin mu ci gaba bari mu ƙara tunatar da masu kallon mu saboda za su iya kasancewa tare da mu a waɗannan shafuka. Masu kallon mu, kada ku manta dai kuna tare da shirin Afirka a Yau ne kai tsaye ta akwatunan talabijin ɗinku daga nan Africa TV 3, wanda muke gabatar muku da wannan shiri kuma na shirin Afirka a Yau. Kada ku manta za ku iya samun mu a shafukanmu na Facebook da kuka saba aiko da saƙonninku da kuma Instagram da Twitter. Har ila yau kuma za mu buɗe muku lambar wayar da za ku kira mu a cikin wannan shiri domin kuma ku tofa albarkacin bakinku. Wannan shiri naku ne kuma domin ku don ku muke gabatar da shi. Muna sauraron kasancewarku a cikin wannan shiri da za mu ci gaba da gabatar muku. Kuma mun baƙunci Malam Abubakar Muhammad Saminaka Yawuri, wanda muke magana akan Ramadan a yau a cikin wannan shiri na Afirka a Yau, wanda ni Hussein Bashir Ahmad nake jagoranta. Malam Abubakar, za mu so mu ji fada'il na shi wannan wata na Ramadan, wato falalolin da suke cikin shi da abubuwan kuma da ya ƙunsa.
Ta falalolin watan Ramadan, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ambata da kanshi yake cewa ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun.
Na'am. Na'am.
Ya ku masu imani, Ubangiji ta'ala ya wajabta muku azumi kamar yadda wajabta ma wanda suka gabace ku, la'allakum, saboda lalle lalle ku idan kun yi azumin, tattaquna ne ko tuflihuna nake cewa ko,
Tattaqun.
za ku kare kanku daga azabar wuta. Daga cikin falalolin Ramadan, kariya ne daga azabar wuta. Ya tabbata a cikin hadisi na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuma yake cewa as-sawmu junnatun, azumi garkuwa ne. Bi ma'ana mun riga mun san garkuwa wata fata ce ake samu ta giwa ko wata dabba mai ƙarfi a je da ita wajen yaƙi, wanda duk yadda aka saro wani abu zai yi ma kariya. To haka azumi yake.
To ga wani mun ga kira mun samu.
Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alo, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wa alaikum salam.
Ina ga mun rasa wannan kira. Alo, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Mun rasa wannan kira. Malam, za ka iya ci gaba.
Na'am. Wato idan ya san wannan ina magana akan garkuwa.
Na'am.
Kila wasu ba su san garkuwa ba, amma kila aka ɗan yi bayani kila mutum zai gane.
Za su gane.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Garkuwa wata fata ce ta giwa ake samu ko wata dabba mai ƙarfi, a gyara ta a shanya ta ta bushe sosai ta yadda mashi da takobi da kibiya da za a harbo ba za su kai gare ka ba.
Na'am.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da yake ya san muna mu'amala da garkuwa, amma ba mu san ƙarfin garkuwar da azumi ke mana ga wuta da wani iri ba.
Na'am.
Sai ya buga mana misali da abin da mu muke iya ganin yana iya kare wani harbi ya kawo gare ka. Sai ya ce as-sawmu junna, azumi garkuwa ne daga wutar jahannama.
Na'am.
Kowa ya san wutar jahannama za ta murƙushe garkuwa, ta murƙushe wanda ke riƙe da garkuwa. To shi azumi da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kamanta mana shi da garkuwa.
To ga wani akan layi.
Na'am.
Assalamu alaikum. Alo, assalamu alaikum. To mun rasa wannan kira har ila yau. Masu kallon mu, kada ku manta dai za ku iya ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri na Afirka a Yau. Amma yanzu za mu je hutun rabin lokaci domin shaƙatawa ko kuma ɗan hutawa kamar yadda kuka sani. Amma wannan hutun ba ruwa za mu sha ba. Sai ku kasance tare da mu a cikin wannan shiri na Afirka a Yau, sai mun dawo.